Mai baro-baro, idan aka zo zaɓen 2023, malami ne kai, mai wa'azi, limami ne kai, jagora ne kai, muna fatar kar ka sake ɗauko dakon ɗan siyasa. Kada wanda ya sake ɗauko tallar ɗan siyasa ya kawo shi masallaci. Duka mu bari, mun yi kuskure da Allah ya fi mana. Masallaci wajen ittaqullaha ne. Eh, to kaji, kada wanda ya sake karɓo kwangila ce ka karɓo, oho, ko ba sani ba. A'a, aiki ne kai, zaton alheri kake yi kamar yadda muka yi, ko ma menene, kar ka sake ɗauko kowa ka kawo shi masallaci. Masallaci wurin gyaran zukata ne, tunda kai ma ka faɗa cewa in ba mu gyara halinmu ba, ba za mu ga canji ba. Kenan in zukatanmu ba su gyaru ba, ba za mu ga canji ba. Ashe kai ma ɗan takaranka ba zai iya gyara mu ba in dai ba zukata zai zo ya mana huɗu ba. Misali, ɗan takararka in huɗu ba ya zo ya yi ya gyara zukatan mu, to mun yarda da shi don zai mana huɗu ba ya gyara zukatan mu. In ko ba wannan zai yi ba, to shi ma ka ajana ka ka zo a yi aikin gyaran zuciya. Akwai littafin Ibn Taymiyyah, Tazkiyatun Nafs, zo ka sa mana shi. Tazkiyatun Nafs, gyaran zukata ko Tazkiyatun Nafs na Ibn Taymiyyah, ba littafi ba ne? Zo ka sa mana shi, mu gyara zukatanmu, mu ta addu'a: Allahumma tahhir qulubana min an-nifaqi wa a'malana min ar-riya wa alsinatana min al-kadhibi wa a'yunana min al-khiyana waj'alna min ar-rashidin. Mu tai mu gyaru. Idan halin mu ya gyaru, sai Allah ya kawo mana shugaba na ƙwarai. An yadda da wannan ittifaki. Amma yanzu a ce sai mun gyaru, ya zama ana kawo maganan ne don a kara wannan. Sai mun gyaru, zukatanmu sun gyaru kafin gyara zai samu. Sai kuma gobe a zo da wani a ce in kuka zaɓe shi za a ce kai, ai ba a ci zama mu bi a rami. Kuma mutane ko da ba malamai ba ne dai sun sa abin da suke.
Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryen jaridar Sokoto a kowane lokaci.